ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم
يظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما والحقني بالصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kamar yadda mai karatu ya karanta mana, mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na'am, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Haka ne ku da muka tsaya kenan muka kwana. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Haka ne? Anzalna alaikum al-manna was-salwa. Ya aiki ne? Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Sadaqallahu alazim. To ni dai ban gani ba, ba matsala. Daga arama sirrin kadin ga wa zallalna alaikum al-ghamama. To yanzu banu Isra'ila ashbakum yanzu yanzu banu Isra'ila Allah ya ci gaba da ƙididdige musu ni'ima, wato ƙirga musu ni'imomi da ya yi musu. To ga wata ni'ima, kamar mai hankali zai ce ashe Allah subhanahu wata'ala an yi fushi da su, sun cancanci mai ai fushi da su ne. La ilaha illallah. Sai ya ci gaba da faɗa mana, kan mu manta tun daga aya na 49 ko inda Allah ke cewa wa nan jainakum, a kafin nan ma, kafin nan kuma ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu, shine aya nan tun daga aya ta 47 da 8 ko tun daga aya ta 47 da 8 da 9, 50, 51, 52, 53 ko 54, 55, 56, yanzu muna na 57. Allah duk abin da yake faɗa musu nimar da yake musu ne kawai. Wannan iya banu Isra'ila, wato iya Jews, tunda yana faɗa musu cewa zkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin ɗin nan, ku tuna ni'imar da na yi muku cewa na fifita ku akan talikai. To waɗannan ayoyi 11 yanzu da muke, yanzu muna da 11 kenan, haka ne? Ba komai ake ambata ba sai iya zallar ni'ima, wanda kowace ni'ima ƙwaya ɗaya in ka ɗauke ta kasa ta a sikeli, Za ka ta kai ni'ima. Allah sa mun fahimta. Kowace in ka ɗauka ka sa a sikeli, za ka ta kai ni'ima. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu gori, ya ce su tuna uzkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum ala alamin. Lallai ni'imar ta kai ni'ima ne. Da yanzu ka samu wani mutum yana cikin wani hali, wal'alla na rashin lafiya ko na tashin hankali, amma kuma Allah ya yi masa dukiya na ban mamaki, sai ka tambaye shi tsakanin lafiyar nan da dukiyar ne, wanne zai fi so? Allah, wanne zai ce maka? Lafiya. Haka ne? Amma kai da kake da lafiya yanzu, kai ko me kake so in baka da dukiyar? Dukiya. Wala ya ce dukiya. Eh, to haka dan adam yake. Idan baka da duka biyu, to ƙarfi kake ka samu ɗaya. Yanzu da za a ce baka da lafiya kuma baka da dukiya, to za ka buƙaci dukiyar kuma? Kawai kai inda za ka mata cewa Allah ya baka dukiyar ne, za ka ce wallahi kai ko ba dukiyar, kai dai eh ko ba dukiyar, ni dai Allah ba ni lafiya, ni dai in ga ina fita ina kamar yadda kowa yake. Haka ne? To dan adam kenan. Wata rana, I think 2018, 2019, wani babban mutum ya taɓa min wani karatu. Har yau ban manta da karatu, har yau sai sa zan kissanta muku karatu. Mun daɗe ba mu haɗu ba, sai ba zan iya tuna me ya faru ba, sai muka yi waya. Ina gani na kira shi haka, sai ya ɗauka, sai irin sai min raha, irin wasa haka, ba'a kar makallahu, kuna nan kuna jin daɗin kuna ci a wane mutum wane mu, irin nake masa ke cewa Alhaji ai sai dai ku jin daɗi kan ai sai ku da sauransu, saboda na san shi babban mutum ne kuma ɗan babban mutum. Allah ya sa mun fahimta. To buɗan bakin shi sai ya ce ko a karar Allah mun buge ci a sosai kuma tsakanin da Allah kuma iya gaskiya ta kenan. An gane ko? Iya gaskiya ta kenan, ai su suna jin daɗi. Kamar zan ce ni dai ban ce mu muke cikin wahala ba, amma tamkar ka ce ai mu muke cikin wahala, kuma kusan ma me ake ci ba a ƙasar nan. Allah ya sa mun fahimta. Da na faɗi shekarar, ai kowa ya san mulkin mu ake ciki, irin halin da ake ciki. Duk da har yanzu ba a gama fita ba ne, amma dai ko eh kowa tuna bara. Yawa, Allah ya kara mana lafiya da wadata. To shikenan, sai ya ce a kan makalla, to yanzu kai ya za ka ji da za a ce da kai kullum ka tashi, yake tambaya da za a ci ba zan iya tuna exact kalmar da ya faɗa ba, amma ina ƙoƙarin in kwatanta magana. Wai ya za a ce da ni in za a ce kullum na tashi da safe, abin da zai haɗa ni, abin da zai walwala na shine kawai in faɗi irin shayin da nake son in sha. To amma in na sha wannan shayin, to ba ni da kuma wani walwala. Za a ɗauke ni a mota da jeep da AC da komai, amma za a je a dirka ke ni ne gaban ofishin EFCC, in ci gaba da bayani da ƙirga da lissafi. Wani lokacin za a je a ajiye na ofis ɗin da ya sanyi ya gama bugana tun daga safen nan, kila ƙarfe 9 ne ko ƙarfe na, ba zan dawo ba sai ƙarfe 11 na dare. A wannan lokacin kuma ko na dawo ɗin fa, ba a yarda in ga wani daidai da iyali, ba a yarda in gansu ko su ganni ba, dan ana ganin kamar za su iya shigo min da wani abu ko ni zan ba su wani abu. Allah ya sa mun fahimta. Ba a yarda in ga kowa ba, ba a yarda kowa ya ganni ba. Sai da aka yi haka wata 16. Sai ce ya kake tunanin, to ya za ka samu kanka? Ana wani lissafin da na tunanin, sai nake ganin to ai ba komai. Sai ce masa a dai dan wannan da yake yanzu baya muke ciki ba, sai in shiga daki kawai ta halwa ta ban yi wata ɗaya kwana 40. To balantana dan ka sa nama a ofis ka samu AC irin ta zikiri na. Sai mun dariya ce ba ka gane ba ne.
Wato ala ayi halin ba za ka gane ba shine da za ba wannan kwanaki da ya faɗa ko watanni da ya faɗa ba. Ni da nake faɗa nan, da na zo na ɗan shiga wani hali ɗan ƙanƙanin lokaci, sai na fahimci cewa ba iya wannan watanni ba, da za a baka awa ɗaya, awa 10, wata 16 ya faɗa ko, da za a baka awa 16 a ce kana cikin wannan fargaba, sai ka zube. Allah ya sa mun fahimta. Wato samun ni'imar samun sukuni da zaman lafiya ba ƙaramin ni'ima ba ce. Sai ka gane cewa ka sami ni'ima ta sukunin rayuwa, ba wani abin da kake jiwa tsoro a gabanka, to wannan kawai ba ƙaramin ni'ima ba ne. Allah ya sa mun fahimta. Shi fa bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa kuɗin kashewa ba, amma tashin hankalin da ke gaban shi ya sa in ya sha ti da safe baya jin kwaɗayin cin komai. Eh, baya sha'awan cin komai saboda tashin hankalin da ke gaban shi. To lokacin na kamar abin wasa ne, amma kamar da na faɗa muku, wani ɗan lokaci na zo na shiga na jarabawa, kawai Allah ya ƙara yayewa, kawai sai mutum ya ji wai to idan da mutum zai yi tsawo a irin wannan lokacin, ai sai dai kawai a ga za a da shi ya collapse ya faɗi. To sai da zikirin Allah da taimakon Allah ake fita. To lokacin da yake gaya min, ya ce yanzu haka ban kai wata da na fara yin waya ba, sai sa ma da na ga wayan ka na ji mamaki, na ce sai ka ce, na ce kuma ni tun lokacin Allah bai sa mun yi waya da shi ba, ba komai da Allah ya ɗauke communication tsakanin mu, balantana an ce na ma kira shi na ji bai shiga ba. Sai ce to halin da ya shiga kenan na kenan, ashe kowane ni'ima ba ka gane ta sai lokacin da ka rasa ta. To saboda haka sai Banu Isra'ila Allah ya yi musu ni'ima tun daga farko. Iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ko ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Ga ni'ima, ga ni'ima, ga ni'ima, ga ni'ima, ni'ima ba ta girguwa, ana ta yi muku, ana ta yi muku, ana ta yi muku, ƙarshe dai ku kafircewa Allah, ku bauta wa ɗan maraki. To gashi Allah ya yafe muku bayan kun kashe kawunan ku, ya zo kuma kun zo kun masa wauta, ya kashe ku, ya ƙara raya ku. To bayan da suka tashi kuma sai suka ce, Musa, nan fa garin da ka kawo mu sahara ne, ga rana ya yi yawa, ba wasu bishiyoyi, ba gida, tunda ai sun bar Misra ko nan wurin da ka kawo mu fa ni rana ke dukan mu, ba wurin fakewa, rana ya yi yawa a nan, so da haka ka sanya za ka yi da ku. Sai Allah ya ce mana wa zallalna alaikum al-ghamama, ko sai muka sanya musu girgije ya zama yana musu inuwa. La ilaha illallah. Eh, wa zallalna alaikum al-ghamama, shikenan sai aka turo kowane mutum yana tafiya kai aka sa masa wani audacious luxurious lema. Eh, kaga sarkin garin ku ai sai an sa mar lema ko? Allah ya kara mar lafiya. Eh, sarkin mu sai an sa mai lema. To shi Bani Isra'ila kowa ma masaraki ne, leman shi ma daga sama aka sa masa. Kuma leman ba irin naka da nawa ba da in an sa ranar ta yi ranar za ta dinga reflecting, za ka ɗan dinga jin zafin. A'a, sai Allah ya sa gamama ɗin tare da bar, wato ita gizo gizo ne su ake cewa girgijen da aka sa masa tare da tana ɗan zubar da wani sanyi saboda zafin da suke complaining. Eh, sai ya zama an sa musu girgijen ma'albar da tare da sanyi, kai ka ce kenan suna cikin AC kenan a zamanin mu muke ce ko? Sai zama yana dan zubar musu ma da dan sanyi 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 sanyi, kada zafin ya dinga rage musu zafi, ba iya inuwa ba. A lokacin za ka shiga inuwa, amma kuma har yanzu kana cikin inuwa kuma kana dan jin zafin inuwa, haka ne? Ko kuma zafin inda kake takawa. To sai Allah ya ce a'a, yanzu ba kun yi complaining ba cewa yanzu inda kuke ga zafi? Kai, Allah na san wayannan bayi. To zallanna alaikum al-gamama, sai aka saukar musu da wannan girgije ta mai musu inuwa, girgijen tare da me?
Tare da ba su sanyi, saboda kada zafin ta yi musu yawa kuma kada sanyin ya yi musu yawa, ta zama sanyin kada ran kada haka. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna. Suka ce Musa, to yanzu wannan girgijen mun ji sanyi, yanzu muna samun sukuni, to amma yanzu abincin mu yana neman ya kare, ka kawo mu gurin da ba za mu iya noma ba, ba wani abinci a wurin, ya kake son mu yi to? Allah ya ce duk dai na ji. Wa anzalna alaikum almanna. Sai gashi Allah ya saukar musu da manna. Aka ce wani abu ne da yake zuwa kaman kankara, amma in ka tauna shi yana da zaki, ya fi zuma zaki. To da an ce alfijir ya yi, sai Allah ya yi masa ruwan kaɓakin abin kamar snow, kamar ruwan kankara, sai ta sassauka, ya ta sassauka. Ka fito kawai sai dai ka ɗiba, ya yi iya cinka, ba sai ka dafa ba, sai ka wani gyara ba, sai ka a'a, a dafan shi za Allah ya kawo mishi shi, ku ci, gashi nan kayan daɗi ne, kuna ci yana gyara muku fata. Anzalna alaikum almanna wassalwa. Kuma ba sai ka je kana nima ba, ka je ka sa wani kuɗi ka biya ka an so kai taka kawai, ka fito kawai daga inda kake, gashi nan an riga an saukar tsakanin alfijir zuwa fitowar rana, Allah zai musu kabakinsa, haka za a dinga saukar musu da shi kamar kankara. Aka ce farin abu ne, almanni kenan. Wasalwa, sai suka ce to mu muna ta cin wannan kayan zakin, ba wani abin da za a haɗa da shi. Sai Allah ya ce to ga salwa kuma, ga wani tsuntsun salwa, mun san shi ko? Eh, aka kawo musu su masu maiko kattai masu nama, to ku yanka ku gaɗe shi kuma ku ta ci, ga nama ga mannu. Ba daɗin duniya da yake nan ba? Eh, gashi to an muku. Sai me kuma? Anzalna alaikum almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Don haka ya ku banu Isra'ila, ku ci daga arzikin nan da na azurta ku da shi. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusuhum yazlimun. Allah ya ce ba su zalunce mu ba, dole ni'imar da suka yi mana ba su rige mu da komai ba, da suka saba ba su rige mu da komai ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai ne kansu suka zalunta a cikin sabon da suka yi, kansu suka zalunta, in ji Allah. Kafin mu matsa gaba, menene darasin da za mu ɗauka a wannan aya? Menene hikima ko kuma darasi, karatun da za mu ɗauka a wannan aya? Karatu na farko shine ɗan adam kowane lokaci, kowane lokaci cikin buri yake, bai taɓa jin abin da aka bashi ya ishe shi, kullum gaba yake nema. To shi kuma Allah subhanahu wataala mai ni'ima ne, bai ƙi ba kullum kake neman gaban ya ƙara maka, amma yana da hanya guda biyu. Allah yana da ni'ima, yana da nikima. An ji kalmomin sun so su yi kama da juna ko? Ɗaya ni'ima yana da ya'un ainun kai, ni'ima ko? Sannan yana da nikima, ƙafun. A wurin ainun mu ƙafun ke wurin. Kai ma ka ji ƙafun, ai ka gan shi da ruwa ko? Ka gan shi da mai kwankwasa kenan. Yana da nikima, yana da ni'ima. Ta yiwu a yi maka nikima kana kallanta a matsayin ni'ima, ni'matul kufur da ni'matul shukur, wato ni'ima na kafircewa, akwai ni'ima kuma na godiya. Allah ya sa mun fahimta. Allah subhanahu wataala zai iya baka, ya baka ka saba masa ka kafirce, ba zai hana shi ya ƙara maka ba. Kaga mutum Allah ya bashi lafiya, yana kallo ga sauran peers nashi, peer group nashi, abokansa, wasu ma 'yan uwansa, wasu abokan aikinsa, ga sunan duka ba su sami irin rabin abin da Allah ya bashi na dukiya ba. Haka ne? In kana in tuna takabanka da tunkawanka, kai kayi boko ne a gidanku, ba kai kadai kai boko ba. Kai a cikin schoolmate ɗinka ma wanda kuka yi primaries da shi, ko kuka yi secondaries da su, ko kuka yi ma jami'a da su, akwai wanda har yanzu yana nan yana koyarwa ne a wani primary school private. Ba don na raina malaman primary ba, mu ma malamai. Haka ne? Kai, wani ma na nan har kuma aiki, har yanzu ma kila bai samu aiki ba. Yana nan dai ana fafatawa ne, a dan samu a kai mai iyalin, a wanda za su samu a ƙara fita a je a nemo. A yayin da kai Allah ya maka ni'ima na arziki, sannan ya ƙara maka lafiya, a yayin da waɗanda suka kai shekarunka da arzikinka suna da arzikin kwatankwacin naka ko wanda ya fi naka, amma suna nan suna fama da high BP da high sugar da kaza da heart diseases, heart kaza, gasu nan da cututtuka ba iyaka. Amma a haka kai ba abin da ke birge ka illa a jika a wancan hotel din da wancan hotel din. Duk abin da aka ce na saban Allah ne, to za a same ka gaba gaba. Bai hana ba kuma da ka fita ka nema abin da kake neman, Allah ya daɗa ya ƙara baka fiye da abin da ma wayancan nan da suke nema ba a ba su ba. To wannan ni'ima ce, amma ana kiranta ni'matul kufr. Ni'matul me? Ni'matul kufr. To wannan ni'matul kufr tana koma ta zama nikma, take ce nikma, wato Allah yana maka talala ne. Duk wanda ya samu kansa a irin wannan hali, Allah yana masa talala ne. Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka ba mu ikon gode maka. Sannan akwai ni'matul shukur. Mutum ne Allah ya bashi kaɗan, ya gode, sai ka ji Allah ya ƙara masa. Ƙara godiya, sai Allah ya ƙara masa. Ya ƙara godiya, sai Allah ya ƙara masa. A cikin yan uwan shi ba shi kadai ba ne mai wayo ko mai, amma Allah ya ga dama ya bambanta shi, ya fifita shi, ya masa falala. Wannan abin da Allah ya masa na baiwa da falala, sai ka ga yana kyautata wa jama'a, yana bautawa Allah gwargwadon iko, yana yin ƙoƙarin ihsani. In ya saba, saboda matsayinsa na ɗan adam ba zai rasa sabo ba, da ya yi sabo sai ga ya dawo an take, za ga yana Allah mun tuba, ko Allah, Allah gafarta mu, astaghfirullah. Eh? Allah na tuba, kai na san Allah bai san abin nan, gashi kuma, oh Allah, Allah ba zan sake ba, ba zan sake ba. Daɗi ne ya ja ni ko? Amma fa bai hana bayan wata 2 ko ɗan wasu lokaci ya sake ba. Astaghfirullah, dan adam ne shi, Allah zai ƙara karɓansa matuƙar ya ne ya tuba. Amma ya ɗauki abin sana'a. Yau Juma'a ko yau, tun da ma akwai wacce ta akwai hotel ɗin da zai je gobe Saturday, akwai hotel ɗin da zai je. A ya ɗauki abin kawai, in ya kama ma wani lokaci har da shaye-shaye giya da sauransu duk za a yi. To wannan kuma kaga ai ba maganar tuba yake ba. Amma ya yi saɓon sai bai ƙara yi ba, sai once in a while ta ƙara jan shi. Ka san wannan bai mai da ita mutalabbisan, bai mai da ita kayan sawansa ba. Abin da yasa muke wannan bayanin saboda ahwal ne da dukkan mu mukan samu menene kawunan mu a ciki. Yau ka saba, ka ji, oh Allah, Allah bai sa ne ba zan sake ba. Kuma bai hana ka sake ba. Ma'ana ba ina cewa ka kaddara kanka ba za ka sake ba, haka ake so. Amma zuciyar nan da shaidan ɗin nan ba za su baka ba. Wani lokaci sai ka sake. Amma me ake buƙatar ka a lokacin da ka sake ko kuma lokacin da ka yi? Gaggawan tuba da gaggawan neman gafara a wurin Allah subhanahu wataala. To saboda haka akwai nikmatu shukur. In kana yi, Allah na maka ni'ima, sai kana gode masa. In kana gode masa, zai me? Zai ƙara maka, yana ƙara maka. To wannan idan kana ta yi, kana ta yi, yana ta zuwa, yana ta zuwa, to in ka haɗu da Allah sai ku haɗu da Allah lami lafiya, ba komai. Amma in kishiyan can ne ba, to in aka haɗu da Allah, to sai mutum ya tarar da azaba bisa azaba. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka sai ya zamo ashe darasin da muka ɗauka shine mu koyi godiya, ba rashin godiya ba.
Mu koyi gode wa Allah cikin ni'imar da ya yi mana, ba ƙorafi ba. Kowane lokaci wannan yanzu ita ce ta'adar mu ko kullum cikin ƙorafi muke, kullum cikin ƙorafi muke. Jiya ya fi yau, yau ya fi jiya. Ƙorafin namu ba, alhalin kuma ni'imar da ake mana jiya ya fi yau. To saboda haka duk wanda ya samu kanshi kullum yana ƙorafi, me yake faruwa da shi? Sai ya zama azabar da za a yi masa ko ninkin abin da yake jawo kansa ya fi abin da yake ƙorafi a kai. Allah ya sa mun fahimta. Hatta da abin da ya shafi shugabancin namu nan da siyasar mu da komai, in kullum ka tashi kai ba abin da zaka faɗa sai ɓatanci ga shugabanninka, musamman a halin siyasa. A halin siyasa ni tun 2015 na gane haka, musamman a shugabanninka, to abin da zaka zo ka tarar to sai ya fi abin da kake korafi a kai lalaci. Allah ya sa mun fahimta. Sai ya fi abin da kake korafi a kai lalaci. Mu ajiye spirituality, wato mu ajiye cewa ma muna maganar addini, mu dawo a hankalce, a hankalce, psychologically, ko abin da Turawa ke cewa psychology, maganar ƙwaƙwalwa da hankali. Duk abin da ka gani mai kyau ne, ko kuma rabi yana da kyau, rabi bai da kyau, sai hankalinka da maganarka da idonka suka tafi kallon mara kyau, ba kallon mai kyau din ba. Ranar da mai kyau din ya kwaranye, da Allah za ka gane shi? Tunawa baka san shi ba. Allah ya sa mun fahimta. Kuma kullum abin da idonka da hankalinka da kullum da ke son ya ji shi ne mara kyau. Ba wai lalle kana so ba, but is how you train your mind. Haka kai ka tarbiyyanci zuciyarka da kwakwalwarka. Allah ya sa mun fahimta. Eh, haka ka tarbiyyance su. To don haka abin da kake attracting, abin da kake jawo kanka shine wannan abun mara kyau. To yan uwa, haka muka mayar da shugabancin ƙasar mu, haka muka mayar da shugabancin jihohin mu, haka muka mayar da shugabancin ƙananan hukumomin mu. Shugaba ne muke son mu zaɓa, amma kafin mu zaɓe shi, maimakon mu nuna mai quality ɗin wannan shugaban, sai mu nuna mishi mai aibu na wannan shugaban. What are you installing in his mind? Me kake ƙoƙari ka sa a kwakwalwarsa? Kyakkyawan abu ko mummuna? Mummuna. To wannan mummuna abin da ya shiga kwakwalwarsa, ko yana kyamansa, yau da gobe ne shi ma zai fara inculcating, zai fara menene, ƙoƙari ya ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a. Amma duk lalacin shugaban yana da wani abu mai kyau, to ƙoƙari ka nuna wannan fa, wannan shine quality wanda muke son shi, amma muna ganin yanzu dama ya zo da ya kamata a canza shi, kai kawo. Amma you keep nailing on his bad governance, mummunan menene abin da yake yi. To ai ba komai kake nuna wannan ba, shine kai ma an ka zo ga abin da muka samu kanmu, ko ba komai shi in ya ma kyautata kenan fa, in ya kyautata ya ce to ni ba zan yi mummunan da kuke cewa ana yi ba, to amma ba zan muku komai ba, zan muku wani alkhairi ba. Allah ya sa kun fahimci Hausa na. Saboda abin da kake nuna masa wannan mummunan shine ba ma so, to me kake so? A kai ba ka sani ba, tunda kai dai mummunan kake ta faɗa ba ka so. It simply says cewa yanzu kai in ka zo kakka mana kaza kawai, amma abin da za ka yi mana ma ba mu san me za ka mana ba. To sai sa shugabannin mu kullum suka zo, maimakon mu taimaka musu da addu'a ko kuma mu nuna musu abin da muke so, sai ya zama abin da ba ma so ne kullum muke nanata musu. To ya zama waƙa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa. To me zai faru? Sai ya bi jikinsu, sai ya bi me? Wallahi jiya jiyan nan nake faɗa, jiya jiyan nan bata kai ga jiya, yes, nake fira da wani dan uwa, nake cewa irin halin da muka samu kanmu a yau a ƙasar nan, musamman wai maganar wutar lantarki, yadda na san da muna da vibrant youth, muna da comrades Da ƙasar nan ta juye. Ba ina calling for any action ba ne, but na san da tuni an tashi da riot, an yi ma rasa awa 40 da wani abu kenan an fito an yi protest. Balantana a kusan ana neman wata kenan, da ƙyar ka ga wutan awa 3, an kuma ya kowa ya yi shiru. Ko ka ga ana bargaining ne, ana negotiating ne, wai sai wani gwamnati ta biya wani kuɗi ta yi ta ina. Ba ma biyan kuɗi ne mu da ake kawo mana wuta? Are we not paying? Sai ka rasa ina kwakwalwan yake zuwa. If we are not paying, let us know ba ma biya ne. Kullum kuma za ka ce an ƙara tariff, an ƙara kaza, an ƙara kaza, amma yet wutan bai samu ba. Yet kuma ana jiran wai ko wata state government ne ta kawo wani counterpart. Sai ka ji wai an koma ana tsine wa gwamna, shine bai biya ba. Kai kuɗin da kake biya, ka tambaye kanka, to me ake da shi? Lokacin da kake biyan kuɗin, gwamna ke biya maka? Gwamnati ke biya? In subsidy ne ake maganar, kila akwai wani subsidy na electricity, so su fito su gaya mana ga wani subsidy da ake biya, yanzu ba a biya wannan subsidy din ba, kuma wa ya kamata ya biya? A gwamnati ne, state government ne ko federal? Sai a san wa za mu protest. But yet sai ka ji shiru, kuma nobody is talking about it. Abin da muke faɗa shine, dan adam kullum abin da ya sa kwakwalwar shi shi take zuwa masa. So mu zama positive minded. Ban hana ku ku zagi shugabanni, ban hana mu mu zagi shugabanni ba, amma da za mu dinga lura da ayyukansu na alkhairi, mu karfafe su da aikin alkhairin, to da mun fi samun shugabannin da za su zo gaba su zama suna da mai competition. Kuma mu lura, duk ƙasar da take da irin wannan competition din, za mu ga ta fi samun wannan ci gaba. Ni example da Kano, duk da ban so yi magana ba akan politics ba, amma ni example da Kano, lokacin da Rabiu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo a karon na biyu, ba ya bar competition ba? Da gwamnan da ya biyo bayan shi fa, Ganduje, bai bar competition ba? Yanzu wanda ke kai ƙoƙari yake yayi meeting up da ne da competition din da Ganduje ya bar masa, dan ko kaji Allah sai ka ce Ganduje ya yake. To amma kai a jihar ka kullum ka tashi ka zagi wancan gwamnan ne, ka ce wancan gwamnan bai iya ba. To wanda kuma za ka samu sai ka tarar da shi, at least appreciate him, so that wanda zai zo bayan shi ga gane cewa you are appreciating this person, he should do better than abin da wani yi, he should not do less. Amma lokacin da kai zagin wannan, wannan in ya zo ko bai yi komai ba zai ce ba na fi wancan ai, saboda ai wancan ba zagin shi kuke yi, ana abin da nake yi ko abin da na yi wancan ai bai yi ba. So at least appreciate wannan, saboda wanda zai zo ya gane cewa fa ba da wasa ya samu wurin ba. A nawa mentality ne, ban san wa'anda yan siyasa an suka ji sai su ce a wannan bai san me yake faɗa ba. But ala kulli halin dai, shi a wurin Allah, al'adar Allah, in ka zamo mai yawan complain, to complain din zaka tarar a gaba. Don ko me ya maka ba za ka taɓa godewa ba, ko me aka yi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu ikon gode masa, Allah ya ba mu ikon gode masa. Wannan shine. Sannan darasi na uku, mutumin da ya tuba, in dai tubansa na gaskiya ne, to Allah ya fi son sa akan ma wanda bai laifin ba. Ka ji wani al'adar Allah. Do mu ma yan adam kusan haka muke, haka muke. Idan da yanzu kana da yaya, sai aka ce duka yayan kowa na maka biyayya, ranar da aka samu wani wanda ya saba saba maka, ya taba zuciyarka, yana saba ma, ya lura kai fushi, sai ya zo ya same ka ɗaki ya fashe da kuka ya ce, "Baba, ka yafe min, baba, kaza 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 kaza." To in kai ma baka yi kukan ba, sai ka ji kamar ka rungume shi ka ce, "Na yafe ma, ba zan ba komai." Haka ne? Sai ka zuciyarka ya karaya. Kuma duk abin da wannan yaron yake so da har ya kai ya saba maka, zaka ji zaka iya mishi. Haka ne? Sabanin wancan da ke ta ma biyayya ma, yana ta yi ma baka san ma yana yi ba, kana ganin kawai ai ba komai. To shi Allah yana son waɗanda idan suka yi sabo suke saurin menene? Suke saurin su tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tuba. To jama'a, musamman a wannan wata, mu gaggauta tuba, mu koma ga Allah. To ku ji irin wannan kaɓaki da wannan gagarumin tagomashi da Allah ya musu. Gagarin yanzu dan Allah na annabi, kai da ni in muna tafiya girgije na bin mu, ai an samu wani, mun zama kuɗi bai, mun zama a kaɗa, ko ba haka ba ne? Ko wanda ba san Yaran su ba za su gane da nake nufi. Ka zama babban wali kawai a unguwar ku, sai an dinga zuwa ana neman tabarruki. In ya ce kana tafiya ne, girgije na ban kai na ma inuwa, ko ba haka ba ne? Kai ba musulmai ba, har Kirista, kowa ma sai ya zo yana neman albarkanka. To amma shi cikin neman Allah sai ma Banu Isra'ila, kada mu manta ba, yaushe yaushe suka gama bautan dan maraki? Amma tun da sun tuba, Allah ya karɓi tubansu. Tun da sun tuba, Allah sai ya nuna ina son ku. Wa zallalna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Amma ku sani, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Idan kuka saba, mutum kenan, idan Allah ya maka ni'ima, ka je ka kafirce, kai wani abu da ni'imar, baka rage Allah da komai ba. Abin da ya maka ma da yi, ah, astaghfirullah, ba komai ba. Wane ne ya fi kowa dukiya da arziki a ƙasar duniyar nan? Wa ya fi kowa dukiya? A yanzu muke magana, wa ya fi kowa dukiya, arziki? Elon Musk. Kai, Bill Gates tun yaushe, tun last decade aka cire shi, ai mai ma cikin na uku an daina yayin Bill Gates kuma. Elon Musk ko da Allah ya san Allah, yana bauta Allah, na ruwan Allah. Shi kadai ya bashi kuɗaɗen da in za a tattara ƙasa sai an tara kusan ƙasashe guda 20 da wani abu. Ba ina maganar dukiyar mutum da ya ba, dukiyar ƙasa, countries ya ɗauka ya ba mutum ɗaya, ba kuma abin da ya rage shi da shi. Ya rage Allah da wani abu? Kai, in Allah ya ga dama yau zai tada wasu sababbin Elon Musk ɗin guda 10, ba zai rage shi da komai ba, dan abin da aka ba Elon Musk ɗin bai kai komai ba a cikin taskar Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mun fahimta, bai kai komai ba a cikin abin da Allah subhanahu wataala yake rabo na taskarsa. Har shi karan kansa har yau ya san bai samu komai ba, tunda har yau ni ma yake. Har yau yanzu na ji ina karanta a cikin labarai cewa a wannan shekarar ko kafin 2030 zai gina estate. Ya tashi daga duniyar Mars ya dawo duniyar Moon, zai fara gina gini a duniyar wata. So wanda ke sanya yanka fili tun yanzu zai iya zuwa ya fara depositing. Eh, ba gama nan ba. Na karanta a labari cewa ya project ɗinsa na SpaceX, ya dawo da shi duniyar wata. Tun dama tun an fara sai da fili, to yanzu gini ne za a fara kamar yadda ake yi a Abuja a gina estate ko sauransu. To ya ce zai yi a moon space, ya duniyar wata. So wanda ke da buƙatar fili da kuɗin transport da komai, sai ka je a yanka maka, ka faɗi irin zanen ginin da kake so a yi maka. Wannan ba komai ba ne cikin nemar Ubangiji. Gashi ya ba wanda ma bai san Allahu akbar, bai san Allah, bai ba ruwan shi da Allah. Abinda Allah ke so in yayi maka ka gode shi kuma dan ka kafirce ba zai hana ya maka ba. Ya ba kafiri, kai da kake mata masa biyayya, ya ga dama ya hana ka, ba zai rage shi da komai ba. Sabanka ba zai tauye shi ba, bautarka ba za ta kare shi ba. Allah kenan. Allah ka ba mu ikon sanin ka, ba mu ikon bauta ma, ka sa mu san ka cikin jamala ba cikin jalala ba. Ka san akwai sanin Allah cikin jamala, akwai sanin Allah cikin jalala. Cikin jamala mutum ya ji daɗi sai ya san kai Allah Allah ne. Eh, an ce ji ɓarawan zuma ko ya sha ce Allah da daɗi. To akwai waɗanda suke sanin Allah cikin jalala, sai ya sha kuna, mutum ya ji kuna, ya ji talauci ta dake shi can, ga rashin lafiya ta dake shi can, ga shi ya je neman aure an kasa shi can, to sai ya ji kai hanya Allah Allah ne. To kaga shi ma ya san Allah, irin sanin Allah da ya cikin jalala. To Allah ka sa mu san ka cikin jamala, cikin arziki da wadata da lafiya, kan mu san ka cikin wahala Allah. To shi kuma ana sanin Allah, Allah na sanin mutum ne shi kuma ta hanya biyu, ko ya san ka cikin tsanani ko ya san ka cikin sauƙi, amma ya danganci yadda kai rijistarin kanka a gurin Allah subhanahu wataala. Ya kai rijistarin kanka? Na nufin ya kai rijistarin kanka shi yanzu a duniya ko a gwamnati ne, kana son gwamna ko shugaban kasa ya san da kai, da Allah sai ya san, sai ya hau mulki zaka je ya san da kai. Tun ana yaƙin neman zaɓe sai ka fara zuba naka a dashin, Ka fara kulla abokantaka da shi, so da an hau mulki an san kana nan. Hakan fadar sarki ne, kana neman wani abu, to ka dinga zuwa dan kai gaisuwa, kana yi wa dogarai da fadawa alheri, to shi ma an san kana nan. Haka ne, ga wani basaraken nan. To haka abin yake. To Allah shi ma in ka san shi lokacin da kake cikin sukuni, to mala'iku za su shaida ka, shaida muryarka. To da ka shiga wani tsanani ka ɗaga hannu ka ce Allah, shikenan, sai mala'iku su ce sautun ma'rufin, wannan sananniyar murya ne ya Ubangiji. Kana faɗa, mala'iku su ma suna taya ka faɗa na Allah kaza fa yake so, wani ɗin nan fa kaza yake so. Saboda tun kafin ka shiga kuncin, tun dama an san ka a fadar Allah. To bari mu ba da wani sirri, musamman a wannan lokacin da muke ciki. Idan buƙata ya yi mutum yawa, ko wahala ta masa yawa, ko talauci ya masa yawa, ko ma menene ya maka yawa, da hanyar rijista, musamman irin daren yau, duk na taɓa bayarwa, ban san ko a nan ba, musamman wannan ayar da muka karanta ba, wannan ayar wa zallalna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna wa ma walakin kanu anfusahum. To in dai kana karanta shi, amma yadda ake karanta shi kaifiyar zan bayar. Shi wannan ayar wa zallalna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, abinda zai baka mamaki da shi, yana da adadin tasbihi. Kun san muna tasbihi na bayan sallah ko? Sai da tana Fatima alaiha salam ta karbo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta je ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ayyukan gida sun manya ya Rasulullah, gashi a samun mun wata baiwa da za ta dinga taya ni. Haka ne? Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin dai ya lakana mata subhanallah, tasbihin nan da muke yi a cikin sallah, 33 33, na ƙarshe 34, ko a wani ruwaya kuma 33 33 33, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. To wannan aya wa zallalna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, yana ɗauke, in ka ɗauke shi zaka ga yana da nukudodi, wato dot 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 dot, kaman kwayan calbin kaɗin nan, za ka ga yana ɗauke da 33 ne. Allah ya sa an fahimta. Ka ƙirga nukudodin shi tun daga, ko me nake cewa ne, wa zallanna alaikum al-gamama, za ka ga zayyin din ko zawun kenan kai, afwan, yana ɗauke da dugo. To in ka ɗauka da nunun din hakan ka ƙirga, za ka ga yana baka guda 33. Sannan yana ɗauke da harfa guda 90. Ana fahimta? 90. Shi ma sunansa daban. Sannan idan ka ƙirga shi a hisabul jumal, abin da zai rubuta maka shine ka samu ko sun samu. Allah ya sa mun fahimta. Sun samu, wajadu, abin da zai baka kenan. In ka ƙirga shi a hisabul jumal, wajadu, abin da zai baka kenan. Wawun shida, jimun shine uku ko dalun huɗu ko, sai wawun shi ma shida, shine zai baka wajadu, wato 6436. Abinda in ka buga ayar zai baka kenan adadinsa, wato ka samu. To in kana son ƙaramin arziki ne, abinda za ka ɗan ci a kullum, to ka zauna sai ka karanta ayan bayan sallar asuba 33. Adadin mai kenan? Nukudodinta, wannan ɗigo-ɗigon da ke ciki. Zallanna alaikum al-gamama anzalna alaikum al-manna wa salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Haka ka tai, in ka gama ka roki Allah, Allah ka hana na abin da zan ci ko abin da zan kashe. To insha Allah ta'ala wannan rana Allah zai baka, ko ka tsinta, ko wani ya kira ka ya ce zo ka ansa, ko kuma sai dai Allah, ko kuma a kira ka a ce zo ka yi kaza, haka sai ka samu dai cikin ganin daman Allah insha Allah. In ko kana son wanda zaka kashe haka ajiye ne, to shi kuma sai ka karanta wannan sirrin na waniltu, ka faɗi Allah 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 Allah. An fahimta ko? Eh, 66 so 66, ka faɗi Allah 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 Allah, sunan Allah kenan ko, wanda bai da tamka. To in ka faɗi wannan sunan Allahu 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 66 so 66, za ka yi hada jimlan gaba ɗaya. An fahimci Hausa na?
In ka buga 66 times 66, abin da ya baka, to in ka zo karantawa sai shine muke ce ma waniltu, ba sai na tsaya ina gaya muku ba. In ka buga dai 66 times 6 times 66, abin da zai baka kenan waniltu. To idan in ka tashi kana faɗin Allahu, Allahu, Allahu din, in kai guda 100, sai karanta wannan ayan guda ɗaya, ka ce Allah ka yi min arzikin da ya fi ƙarfin bukatuna. Eh?
Kan wannan aya.
Eh, wannan ayan. Eh, kowane ne sai karanta wannan ayan, kowane zai karanta wannan ayan, ka yi har ka gama, na zai baka 4,000 da ban san faɗa, sai mutum ya buga zai fita wani. To abin da zai baka kenan. To in ka fitar, in kai wannan, ka ce Allah ka bani arzikin da ya fi ƙarfin bukatuna, Allah ka bani menene? Arzikin da ya fi ƙarfin bukatuna. To insha Allah ta'ala kai kuma ba za a zo a ce wai ana nima ne ka ce a ku yi haƙuri sai na ci bashi ba. Ko bashin ake bin ka, insha Allah Allah zai hore maka abin da za ka biya. Allah ya sa mun fahimta. Mu ma da muka buga mun gani, so kun kuma muka buga kawai kawai gani. Allah ya sa mu ga alkhairi. Eh, kamar da na faɗa, mutum ya ƙoƙari ya san Allah, ba sai ya shiga tsanani ba. In ka shiga tsanani ka fi kiran shi, to tun dama shi Allah mujibud da'awati ne, mujibul mutarri ne iza da'ahu. Amma ka sani akwai bayan Allah da yawa a hanya, ko kullu yawmin huwa fi sha'an. Baya nufin cewa don congestion ɗin hanya ko yawan jama'an da ke hanya za a ce sai ka bi layi, a'a, amma ka san a san ka, shikenan. An fahimci mai nake fara? Eh, ka san a san ka, ka bari a san ka, ka bi ta hanyar da kuma za a san ka. Allah ya ba mu ikon bauta masa. To saboda haka banu Isra'ila, a irin wannan ni'imar da Allah ya musu, yan uwa mu ɗauki darasi, mu gode wa Allah. Wannan ita ce aya ta 57, kuma ita ce aya ta 11 da Allah ya fara gaya mana a jere ni'imomin da ya ma banu Isra'ila. Na gaba.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا. وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wa iz qulna udkhulu hadhihi al-qaryata, a yayin da muka ce da su udkhulu hadhihi al-qaryata, ku shiga wannan alƙarya mana, fakulu minha haythu shi'tum, ku ci duk abin da kuka dama yadda kuka ga dama. Bayan wannan ni'imar ba, sannan yanzu ga wata alƙarya, Iskandariya ce, malamai dai sun yi sha bambanci a wace alƙarya ce. Wasu ka ce a Baitul Maqdis ne, to koma ina ne dai, yanzu an fitar da wata alƙarya, wato wata gari, aka ce udkhulu hadhihi alƙarya, ku shiga wannan alƙarya, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ga abinci nan in abundance, ku je ku ci abin da kuka dama, gashi nan jibge, ku ci abin da kuka so. Kai banu Isra'ila an more. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga wannan ƙofa wanda ake cewa babu sujjada, wasu ana nufin ku shiga kuna masu kaskantar da kai. Wa qulu hittatan, ku je kuna masu tuba, kuna ainihin masu itirafin zunubanku, confession na zunubanku, kuna masu tuba. In kuka yi haka, naghfir lakum khatayakum, ni zan gafarta muku kurakuranku, in ji Allah. Wa sanazidul muhsinina, kuma waɗanda suka kyautata ni kuma zan ƙara ni'imta su, zan ƙara musu ni'ima akan wannan ni'imar da na yi musu. La ilaha illallah. Ka ji ba wannan duk abin da aka yi musu na wayannan kaɓaki, amma Allah cewa alƙawari yake kuma zai ƙara ga waɗanda suka yi suka kyautata. Allah ka ba mu ikon kyautatawa. To in Allah ya ma banu Isra'ila wannan alƙawari, kana ganin kai ma ba za ka samu ban kai za ka samu. Yan uwa, kullum mu dinga kallon ni'imar da Allah ya mana, mu dinga gode masa, mu dinga kyautatawa. Wai mutum ne yanzu in zai ma kyauta sai ya ce shi ma yaushe samu, shi ma yaushe ya ishe shi. Wai shi yana jin sai ya ishe shi ya fara zubarwa a bola sannan zai iya kyauta da shi. Amma mutum yanzu nan dan yana da kila shinkafa mudu 10 ko garin masara mudu 10 a ɗakinsa, to ba zai iya yin kyautar mudu ɗaya ba, zai kamar za ta kare. Wannan ita ce ɗabi'a da kuma tarbiyyar zuciyar da muka samu, ba irin na magabatanmu da iyayenmu ba ne. Su sun yi isari. Mutum ne za ka tarar da ma kila garin nikar da aka yi kenan a gidan shi aka kawo za a tuka ko?
Sarki duk sun san me zai faru. An gama kawo, an kawo menene, an ɗauko gari daga injin niƙa, me zai faru? Mabukaci na zuwa, za a ɗauki garin da aka gama nukowa a ɗauka a bashi. Wannan su ne magabatanmu, kuma ba fa sun tara dukiyar ba ne. Amma mu rabin buhun shinkafa kake da shi, zaka ce kai, shinkafan ya kusa ƙarewa, wallahi ka a kuskura a ba kowa. Wai rabin buhun shinkafa, eh, Allah ya ba abin dariya ba ne, haka ne, shinkafan ya kusa ƙarewa, alhalin ga almost 20, 15 to 20 mutus a ciki, amma ya kusa ƙarewa, a bari sai an siyo sabo. Allah mun tuba. To idan kana kyautatawa, Allah na son masu kyautatawa, kai ma kuma Allah zai ne zai daɗa maka. Allah ka sa mu zama masu kyautatawa. Saboda ƙarancin lokaci, yau kuma Juma'a, akwai zikirin Juma'a, za mu tsaya a nan. Inda muka yi daidai, muna roƙon Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Shugabannin mu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ne, ka ba su ikon bi. Ka nuna musu ƙarya ƙarya ne, ka ba su ikon guje mata. Wannan muna cikin wani tsaka mai wuya, musulmai, duniyar musulunci. Amerika ta sako ƙasar Iran gaba. Allah muna roƙonka don wayarka, don izzanka, Allah kada ka ba Amerika da Isra'ila nasara akan Iran. Allah ka ɗaukaka musulmai da musulunci. Sun ba su deadline cewa 29th of this month, idan har ba su zo table of negotiation ba, za su kai musu hari da ba su taɓa kaiwa ba. Allah mun san akwai waliyai, akwai bayinka a wannan ƙasa. Allah muna roƙonka alfarmar kalmarka da take cikin wannan ƙasa da alƙur'anan da ake karanta, alfarman wannan wata mai alfarma, Allah kaka ba su nasara akan musulmai. Allah kaka ba su nasara akan musulmai. Allah muna roƙonka ka ɗauka musulunci da musulmai duk inda suke. Wannan kuma fitina, Allah ka yayyafa mata ruwan sanyi. Allah ka ba mu galaba. Allah kada ka sa mu kaskanta. Allah kada ka sa mu tozarta. Allah ka sa makiya su mana dariya. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai. Allah ka ɗauka alfarman mu. Allah ka kiyaye darajar mu, ka kiyaye mutuncin mu, ka kiyaye imanin mu, kar ka sa imanin nan ta yi rauni. Dan sau da yawa wani abin in ya faru, mutum ba ya sai kaga imaninsa ta yi rauni. To Allah muna roƙonka ka sa imanin mu ta yi rauni. Waɗanda suka ɗauki nauyin wani yaɗa wannan tafsirin, Allah dukiyoyinsa Allah ƙara masa albarka. Duk wanda ya ba da gudunmawa, duk kankantansa, Allah muna roƙo Allah ka mai da dubunsa. Wanda duk yake nan bukatun kowa, Allah muna roƙonka duk girman bukatun, Allah ka fita girma, Allah ka biya bukatun kowa. Duk abin da kowa ke jiwa tsoro, Allah muna roƙonka Allah ka tsare. Farman shugaba alaihi salatu wassalam mai wannan gida, Allah ka jibinci zuriyarsa, ka jibinci tarbiyyarsu. Mun kai masa mu, Allah kai mana haka ba dan halin mu ba. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Sallallahu.